ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه، واعلموا أن الله يحب المتقين. اليوم يوم 28 رمضان سنة 1446. أيها المؤمنون عباد الله، اسمعوا قول ربكم سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. أيتها الأحبة، قد شرع لكم دينكم زكاة الفطر في أول شوال وآخر رمضان، وإن الناس في بعض الأحيان يتساهلون عنها مع كونها واجبة على المسلم، كما قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. وقال أهل العلم إنها تجوز قبل العيد بيوم أو يومين، ولا يجوز إخراج القيمة لها، لأنها خلاف ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم وما عمل به صحابته الكرام من إخراج الطعام، ولم يكونوا يخرجون القيمة، وهم أعلم منا بما لا يجوز وما يجوز. والعلماء الذين قالوا بإخراجها القيمة قالوا ذلك عن اجتهاد، ولا اجتهاد إذا خالف النص. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙara kawo wannan wuni mai albarka na Juma'a, 28 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1400 da shekaru 46, wanda ya dace da 28 ga watan uku, miladiya ta haifar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Mu haɗa wannan masallaci namu mai girma, Masjidu Umar bin Khattab, wanda babanmu marigayi Alhaji Ahmad Harun ya assasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama.
Allah ta'ala ya ji kansa, ya yi wa abin da ya bari albarka, dukiya da kadara da waƙafi da ‘ya'ya da jikoki, Allah ta'ala ya ba su kariya da kariyar shi. ‘Yan uwa, yau za mu tattauna akan wasu ayoyi ne takaitattu da kuma hadisi guda ɗaya da kuma asar na sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Musulmi a koda yaushe yana buƙatar tunatarwa, babu shakka yana buƙatar kuma wa'azantarwa da nasiha da kuma zaburar da shi da nuna masa abin da ya kamata ya yi domin ya haɗu da Allah Subhanahu wa ta'ala lafiya. Kasancewar da yawa daga cikin al'umma suna cikin wani yanayi, kamar da kullum malamai suke ta maimaita mana, ku dinga tunatar da juna, saboda ko da mutum 100 ka gayawa, aka samu mutum ɗaya ko biyu suka yi amfani da shi, to ka ribata, shi ma kuma ya ribata. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ribar duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki yana kiran masu imani, yana ce musu: ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Shin bana muku ishara ba, bana muku nuna ba, bana nuna muku ba wani kasuwanci, wani saye da sayarwa wanda za ku yi tsakanina da ku? Ciniki ne za a yi tsakanin kai musulmi da Allah ce maka: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka gaskata Allah, ya man saddaqa Allah wa rasula wa man saddaqa bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, hal adulluka ala bai'in wa shira bainaka wa bain rabbik? Shin bana nuna maka wani ciniki ba, wani kasuwanci da za ka yi tsakaninka da Ubangijinka, wanda wannan kasuwancin zai haifar da alheri mai yawa a bayansa? Na farko shine tunjikum min azabin alim. Babban abin da wannan kasuwancin zai baka riba shine zai tseratar da kai daga azaba mai raɗaɗi, kuma a nan duniya da lahira. Saboda Ƙur'ani yana fassara kansa, duk lokacin da ayoyin Alƙur'ani suka zo wa musulmi ya yi aiki da shi, madalla da shi, ni'ima da wannan alkhairi. Amma kuma duk lokacin da aka karanta wa musulmi Alƙur'ani ya yi watsi da shi, kaito, Allah ta'ala ya tsare mu, ke cikin zuciyarsa. Saboda ka Allah ta'ala ya ce tunjikum min azabin alim, zai tseratar da ku, ya kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da mu. To ga kasuwanci, ga jarin da ake son mu tattara, kuma mu mai da hankali akan wannan jarin, kar mu bari ya ruguje. Na farko shine tu'minuna billah, imani da Allah. Wallahi imani ba kowa ke samun imani ba. Wannan iya samun musulunci, ya zamanto musulmi, amma imani ba kowa ba ne. Saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu dandazon jama'a sun zo wajen Annabi suka ce: ya Rasulullah, mun yi imani, masu imani ne. Allah ce la. Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Kenan ashe za ka iya zamantowa musulmi, ba za ka zamantowa mumini ba. Abinda ake so da babban jarin wannan kasuwancin shine imani da Allah wa rasulihi. Sa'annan mataki na biyu shine mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na uku, wa tujahiduna fi sabilillah. Mataki na uku shine mu yi jihadi saboda Allah, don ɗaukaka addinin Allah, don addinin Allah ya zauna da ƙafafuwansa, don addinin Allah ya watsu cikin al'umma, mutane su kauce daga cikin jahilci da shirka da bidi'a da ta'addanci. Idan aka samu al'umma suka yi imani, suka yi da abin da Allah ya zo da shi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, suka tashi na ƙoƙari don yada addinin Allah, sa'an nan kuma suka tsayu a kai, to babu shakka idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku, to lallai al'amuranmu za su yi kyau. To da me za mu yaƙi? Babu shakka ana buƙatar kayan aiki. Kayan aiki shine bi amwalikum, Allah ce da dukiyoyin wa anfusikum, da kanku. Akwai inda dukiya ce za ta yi aiki, akwai inda yake kai ɗin ne za ka yi aikin, lokacinka ake so, ko iliminka, ko basirarka, ko ƙarfinka. Kowa ya ba da dukiyarsa ko ransa gurgudun hali. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Abinda ake buƙata shine kowa ya ba gurgudun halinsa. Abinda ake so da mu shine mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokan Allah, mu zamanto masu ladabi da biyayya. Wa anfiqu khairan li anfusikum, kuma ku ciyar. Allah ya ce yin haka shine alheri gare ku. Don haka ana buƙatar inda ake so mu ba da dukiya, kana da shi ka bayar. Mai shi ba da dukiya ba sai alhaji ba, ba sai honorable ba, ba sai yallaɓai ba, a'a, kai ma za ka iya yi. Lokacin da ya tashi zai bayar da mai yawa, kai kuma kaɗan gare ka, ɗauki ka bayar. Lokacin da Annabi ya ce a kawo, wani cikin hannu ya kawo na dabino, wani ya kawo dinari sama da 400, wani ya kawo dinari 4,000, miliyoyin kuɗi na yanzu. Wani kuma ya kawo cikin hannu na dabino, kuma Allah ya gode masa. Allah sai da ya faɗi labarin a cikin Alƙur'ani mai girma saboda ya yi abun kirki. Kar ka raina abun da kake da shi, sai ka zama marowaci cikin al'ummarka. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce, "Zalikum khairul lakum." Yin hakan, imani da Allah, imani na gaskiya, shi at-tasdiqul jazim, yankakken gaskatawa, baka da shakka, baka da yaƙini. Mu yi don Allah, mu yi imanin saboda Allah, don neman yardan Allah. Haka nan kuma mu bi manzon Allah, mu yarda da shi saboda Allah. Haka duk ƙoƙarin da za mu yi shi ne mujahada. Duk ƙoƙarin za ka yi wajen ci gaban addini ko ci gaban masu addini, ka yi don Allah. Kar ka yi don wani abu, wallahi baka da komai. Kar ka yi don duniya, don wani mata'i na duniya. Man kana yuridu hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Zaka mu fi sabilillah. Duk mujahadar za ka yi na karantarwa, na ba da lokaci, na ba da basira, gini Allah ya hore ma, fenti ka iya, wayarin ka iya, komai ka iya, za ka yi don Allah, za ka yi wa addini, ka yi don Allah. Dukiyar za ka bayar don a yi, ka yi don Allah. Saboda ka mun fi sabilillah, bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. To ga jawabi, abinda za mu samu na tukuici idan mun ɗabbaka waɗannan abubuwa na baya. Na farko shine yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana. Allah, mun yarda mun yi laifi, mun yi ba daidai ba, Allah ya fi mana. Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah, babu shakka a wannan wata mai alfarma kowa ya yi abin da zai yi. Masu dukiya sun yi, malamai sun yi, masu riƙe da madafun iko, kowa ya yi abin da zai yi. Fatanmu Allah ta'ala ya amsa mana. Jawabi na bayan aiki da zai biyo baya ya zama to yaghfir lakum dhunubakum. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya kuma gafarta mana zunubanmu. Shine abin da ya mana alƙawari, tunda ya ce mana fi sabilillah, kullu man amila ala ghairi sabilillah laysa lahu jazaa'u maghfira. Kenan duk wanda ya wani aiki kyakkyawa, komin kyansa kuwa, in dai ba kan haraka ta kamar Allah ba, bai da sakamakon gafara, komin yawan aikin kuwa. Da haka mu yi ƙoƙari mu shiga cikin wannan tagomashi. Gashi Ramadan ya ƙare, mu yi ƙoƙari wannan mujahada da al'umma ta yi wajen ciyarwa da sadaukarwa da ba da lokaci wajen tafsiri, wajen nafilfili da sauransu, mu samu yaghfir lakum dhunubakum, mu samu gafarar zunubai. Wannan shine tukuici na farko. Na biyu, shigarwa aljannoni, wa yudkhilukum jannati.
Zai saka mu cikin aljannoni wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, ƙorama ta ruwa tacecce wanda tsutsa ko kuma ƙwari ba sa shiga ciki, da kuma madara wanda ɗanɗansa baya canzawa, da kuma giya wacce ba ta bugarwa, da kuma zuma tacecciya. Wannan haka za a je Allah ta'ala ya ba da shi kyauta. Bayan nan kuma wa masakin tayyiba, da kuma gidaje, wuraren zama tsarkaka wanda ba sa tara shara, ba ka ganin gizo-gizo, ba ruwanka da wani mai mofi mai kaza. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsarkake gidajen. Ma dama ka yi imani da Allah da gaske, ka yi imani da manzon Allah da gaske, ka yi ƙoƙari wajen yada addinin Allah da iliminka ko dukiyarka ko ƙarfinka ko lokacinka ko basirarka, ka yi duk wannan don Allah, ka ba da dukiyarka, to lallai Allah ta'ala ce zai baka aljanna ta dawama fi jannati adn. Gidajen ba wai a duniya ba ne kawai, a'a, cikin gidan aljanna ne na dawama, ba wai gida ne na haya ko na aro ba, a'a, gadar maka shi Allah ne. Allah ya gadar maka ne. Duk abin da ka gada ba ka tunanin wani zai zo zai ce maka nashi ne. Shi yasa Allah ya ambata wa mu'minai gidansu na aljanna da gidan gado ba fita. Kai kanka ba ka buƙatar canjin gidan. Za ka ɗan uwa masu imani, muna da dama, muna da lokaci, mu tsaya mu yi abin da za mu iya yi. Kowa da abin da zai iya ba da gudunmawa addininsa. Kar ka zamanto kai komai kullum babu, ba aiki, ba imani, ba ilimi, ba taimako, ba zuwa wajen ilimi, ba zai yi ba. Wani malami mai basira yana cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ilan wala takun al-khamisa fatahlik. Yi ƙoƙari ka zama malam. Idan malanta bai samu ba, yi ƙoƙari ka zama to ɗalibi mai ɗaukar littafi, kana zuwa kana karatu. Idan shi ma bai samu ba, zai ka buɗe littafi ka yi karatu ba, to zauna inda ake yin karatu, maza ka dinga ji kana sauraro. Sa'an nan ka zama to mai tambaya. Kar ka zama to na biyar ɗin ka zama halakakke. Kai ba malam ba, ba ɗalibi ba, ba tambaya ba, ba sauraro ba, halaka kenan. To kar ka zama to na biyar ɗin. Allah ta'ala ya mana jagora. Allah ya ce da kansa babba, Allah mai girma ce, zalikal fawzul azim. Wannan rabo ne mai girma. Allah tabbatar mana da shi. Yan uwa masu imani, mu ƙoƙari mu ribata da wannan. Bayan nan Allah ce wa ukhra tuhibbuna, akwai wata kyautar kuma ta daban. Hunaka hadiyatun jazila, wata kyauta ta musamman bayan aljanna ta lahira wanda ku kuke so, ku yan adam, Allah zai ba ku. Duk wanda ya wannan, idan muna son wannan kyautar ta tabbata, to lallai mu bi wannan matakin, mu tashi mu bi wannan matakin. Wa ukhra tuhibbuna, da wata kyautar ta musamman bayan aljanna, bayan dawwama, akwai wata kyautar da in ka ganta tuhibbuna za ku sota. Ina take? Nasrun min Allah. Nasara zai zo daga Allah. Duk abin da ka sa a gaba, Allah zai baka nasara a kai. Nasrun min Allah wa fathun qarib, da wani budi na kusa, nan kusa Allah ta'ala zai buɗa maka, zai taimake ka kan da yake so. Futiha laka ma ughliqa alayk, za a buɗa maka abin da aka rufe maka. Kai dai wa tawakkal ala azizir rahim, ka dogara ga Allah mai rahama mabuwayi, ka tsaya ka yi aiki. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Saboda haka akwai wata kyautar daban, shine nasara. Dukkan mu nan, dukkan mu mun yi ittifaqi akwai buƙatar muna neman nasara wajen Allah. Akwai inda muka yi ittifaqi duka buƙatar mu iri ɗaya ne gaba ɗayan mu. Akwai inda kowa da inda yake neman nasara tashi ta ƙashin kansa. To amun wa khasun, duka daga memmen da ɗaiɗaikun, idan mun bi Allah, mun bi wannan mataki kuma don Allah, shi yasa ya kafa ta bi fi sabilillah. In za mu yi, mu yi don Allah. Duk wanda yake son cimma nasara, yuridu an yasila ila al-maram, fa alayhi an yattabi hadhihi tariqa.
To dole bi wannan hanya. Madama yana son wannan tafarkin ya tabbata gare shi, nasara da buɗi, to lalle ne yayi ƙoƙari bi wannan mataki da Allah ta'ala shi faɗa. Allah ya tabbatar mana. Allah ya ce wa bashiril mu'minin, yana ga manzo Allah, kai wa mu'minin albishir. Allah baya ƙarya, Allah baya canza alƙawari. Ka musu albishir, duk wanda ya bi wannan zan bashi, in ji Allah. Ka musu albishir. Haka nan kai ma da'iya, kai ma mai da'awa, mai karantarwa, karanta mutane, yi musu albishir. In dai sun bi wannan tsarin, albishirin mu shine Allah ta'ala zai ba mu nasara kuma zai buɗe mana ƙofofin alherinsa. Allah ya buɗe mana. Mu yi ƙoƙari mu bi wannan. Wannan darasi ne mai girma wanda Allah madaukakin sarki yake son mu bi, mu ɗauru. Shi ya san mu, shi ya yi mu, shi ya san buƙatar mu, kuma shi ya san damuwar mu. Kowa ya tashi, Allah ka taimake mu. A ƙarshe, ‘yan uwa, mun sani Ramadan tana mana bankwana, ma baƙi illa ayyamin qalila, ba abin da ya rage sai ‘yan kwanaki kaɗan. To shari'a ta musulunci, addininmu ya shar'anta mana zakkan fidda kai wanda ake yin ta a farkon watan Shawwal, ƙarshen kuma watan Ramadan. 1 ga watan Shawwal, kafin ka tafi idi, ka ba da zakkan fidda kai, zakatul fitr, wanda ake son kowa ya bayar. Wajibatun alal hurri wal abdi, wajibatun alal sabi wal kabir, wajibatun alal dhakari wal unsa. Wannan wajiba ce akan ɗa da bawa, wajiba ce akan babba da yaro, wajibi ne akan namiji da mace. Za a ba da sa'i ɗaya ga kowa. Kowa za a ba shi, za a bayar masa da sa'i ɗaya na abincin mutanen gari wanda kuka fi ci. Abincinmu na yanzu mafi galibi shine shinkafa ce da masara, amma ihsani yana da kyau. In ka fidda shinkafa ka haɗa masa da kuɗin cefane, babu laifi. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son kyautatawa. Alhikmatu fi zakatil fitr litaduma al-mahabba bayna al-muslimin wa kashf al-kurbat wal ahzan fi qulubi al-fuqara wal masakin wal arami, domin kuma yaye damuwa da baƙin ciki da yanayi a zukatan talakawa da miskinai da marayu da kuma mata zawara wanda ba su da gata. Wani ran sallan bai da abin da zai ci, in aka ba shi tun da sassafe kafin ya tafi idi, to kaga ai kaya ya masa damuwar wannan rana. Don wani kullum sai ya fita ya nemo abu da zai ci a ranar. Ga sana'ar hannun ma ga yadda take, mai ƙaramin jari ma al'amarin ga yadda yake. Allah ta'ala ya buɗa mana gaba ɗaya. Masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta zakar fidda kai don ta zamanto tsarki ga mai azumi. Tsarki ne a gare ka min al-lagwi war rafas, na yasassun maganganu da kai a cikin Ramadan da kuma wasu maganganu haka dai wanda ba su dace ba. Arrafa, asalin kalma ta rafasu shine magana ta jima'i, shine maganar asalin arrafa. Shi yasa Allah ta'ala ya hana mai haji rafa. To in kai wasu yasassun maganganu da wasu maganganun da ba su dace ba a cikin watan Ramadan, to in kai wannan zakka ta wanke su gaba ɗaya. Allah ta'ala ya wanke mana. Wa ɗumatan lil masakin, kuma za ta zamanto abinci ne ga talakawa. Ka taimake su, ka shigar da farin ciki cikin zukatansu. Mu yi ƙoƙari mu ba da ita gwargwadon yadda Allah ta'ala ya ba mu. Annabi ya ce man addaha, wanda duk ya cire ya ba da ita qabla sala, fa hiya zakatun maqbula. Duk wanda ya cire zakkan fidda kai ya ba da ita kafin ya je sallar idi, to za zama zakka karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da sala fa hiya sadaqatun min sadaqat. Wanda ko bai fitar ba har je idi ya dawo, to ta zama to sadaka irin normal sadakoki da ake yi.
Ita zakar da kai tana yaye abubuwa da yawa. Allah ya yi mana. Malamai ahlul ilmi suna cewa ya halatta fidda ita kafin idin da rana ɗaya ko rana biyu. Malamai sun duba misalai da yawa, su ya halatta a yi haka, amma dai baya halatta fidda kima. Misali, yaron gidana nawa ne? Yaron gidana 10 ne. Ka ce to ga kai ga kuɗin ka, je ka saya. A'a, je ka sayo abincin ka ba. Domin yin haka ya saba wa sunna, ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarni da shi. Duk annabi ya ce a fitar da abinci. Sannan ya saba wa aikin sahabbai masu girma na fitar da abinci. Haka aka gada, haka suka gada, su ne almajirin manzon Allah, kuma su wa'annan su ne suka fi kowa sanin waye manzon Allah, sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani, tunda manzon Allah ne koyar da su Alƙur'ani da tafsirin shi. Don haka ‘yan uwa masu imani, duka wa'annan sahabbai ba a samu wani asar da yake nuna cewa sahabbai sun fitar da kima ba. Dukkan su ne a aikace. Masahabban nan alamu minna bima yajuzu ma la yajuz. Sahabban nan sun fi mu sani abin da ya halatta da abin da bai halatta ba. Za ka wajibi ne mu bi asar ɗinsu don ya zama mun samu aiki karɓaɓɓe. Muna fatan Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu tana buƙatar addu'ar mu gaba ɗaya, duk mu haɗu mata addu'a. Haka nan tana buƙatar addu'o'in mu keɓantattu ɗaiɗaikun mu, mu tashi mu yi addu'a. Babu shakka akwai mutane masu nufinta da alkhairi, mu musu addu'an Allah ya taimake su akan alherinsu, akan manufofinsu masu kyau, Allah ya taimake su. Akwai kuma akasin haka, akwai miyagun mutane, azzalumin mutane, suna nan a cikin ƙasar, wasu na wajen ƙasar, suna nufinta da sharri. Ya Allah, ka san su, bayinka ne, mu ba mu san su ba, sai watakila ishara ko zato ko zargi ko tuhuma, amma Allah ka fi mu sanin su. Allah, kai ka sai da za ka yi da su. Allah, ka mana maganin kowa daga ciki. Duk wanda yake nufin ƙasar nan da sharri, Allah ka mana maganin sa. Allah ka taimake mu. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ayyukan da aka yi a wannan watan, Allah ka amsa mana. Ciyarwa da aka yi a wannan watan, Allah ka amsa mana. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Qumu ila salatikum yarhamuni.